Nafilan yau daren 29 ga watan Ramadan, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara riƙe Annabi Muhammadu. Komai farko zai ƙarshe. Kamar yau ake cewa za a fara azumi, gashi kuma mun shiga cikin daren 29 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallah a cikin daren 29 ga watan Ramadan, Allah zai gina maka manya-manyan benaye guda 70,000 a cikin gidan aljanna, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ana yin ta ne nafila ne raka'a shida, sallama uku. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ƙafa 20, ƙafa 20. Idan ka idar gabaki ɗaya sai ka biya sunan Allah ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu ƙafa 100 daidai. In ka yi wancan ganima da Annabi ya magana ka same shi. Masoya manzan Allah, mu ƙara dagewa cikin hidiman Annabi, mu ƙara tsayawa cikin hidimta manzan Allah. Mu duba fa mu gani irin yadda gashi har mun cinye azumi. Allah ya tsaya mana dan Annabi Muhammadu. Allah ya karɓa buƙatunmu, ibadunmu dan Annabi Muhammadu. Duk wata buƙata namu na alkhairi Allah ya biya mana dan Annabi Muhammadu. Allah dan isan manzan Allah, dan tsarkin zuciyar manzan Allah, Allah ka sa mu dinga zuwa muna ziyaran Annabi Muhammadu. Allah da ni.